Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Sumana Ahmadu Musa, ya kai ziyarar gani da ido a garin Bagaruwa inda 'yan ta'adda suka kai wani hari a ranar 18 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Ya kai wannan ziyara ne tare da haɗin gwiwar manya-manyan makarrabai na jihar Tawa domin gani da ido yadda abin ya faru da kuma jinjina ma dakarun sojojin ƙasar Nijar wanda suka yi ɓarin wuta da waɗannan 'yan ta'adda da suka kawo hari a cikin wannan gari na Bagaruwa. Kamar yadda kuke gani a nan dai, irin kayayyakin da aka yi nasarar kamawa ne daga hannun 'yan ta'adda da kuma wuraren da 'yan ta'adda suka buɗe wuta daga isowarsu. Wayannan kuma motuna ne wanda kuke gani wanda aka kama daga hannun 'yan ta'adda. A cikin wannan al'amarin dai an yi nasarar kama wasu mutane daga cikin 'yan ta'adda wanda suka kawo hari a wannan gari. Kuna ga yadda gwamnan yake zagawa a cikin inda aka kawo wannan harin kuma yake ganin irin mototunan da aka kama a wajen waɗannan 'yan ta'adda wanda suka yi amfani da su yayin kawo hari. An kama ɗaya daga cikin wasu 'yan ta'adda da wani kuma wanda aka kama wanda shi ke da alhakin ɗaukar bidiyo domin yaɗawa a cikin ƙasa domin hankalin al'umma da dama ya tashi dangane da irin ayyukan da ake gudanarwa na ta'addanci a cikin ƙasar. Gwamnan dai ya yi jawabi kamar haka.
De l'attaque d'hier. Donc le mode opératoire de cet ennemi, c'était de venir faire la politique de la terre brûlée avec prise d'otage des personnalités. Heureusement, avec la réaction des forces de défense de sécurité ici présentes, l'ennemi a été surpris et s'est replié avec leur perte. Donc je tiens, au nom des plus hautes autorités, à encourager nos forces de défense et de sécurité. Aussi, lancer un appel pressant à l'endroit de la population et les populations riveraines pour qu'elles puissent apporter leur franche collaboration auprès des forces de défense de sécurité, des autorités administratives et des autorités coutumières. Je tiens aussi à rassurer l'opinion nationale et internationale qu'aujourd'hui, Bagaroua, tout le monde vaque à leurs occupations. Il n'y a aucune difficulté et vous avez eu à le constater.
Bayan kammala wannan ziyara, an gudanar da addu'o'i ga wanda suka rasa rayukansu a yunƙurin wannan harin. Daga nan kuma gwamnan ya yi magana dangane da ƙara inganta harkar tsaro a wannan yanki na Bagaruwa. Ya gana da al'ummar garin Bagaruwa, inda daga baya kuma gwamnan jihar ya gana da manya-manyan magabata na wannan yanki na garin Bagaruwa domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a cikin wannan yanki da ke cikin jihar Tawa. Abubuwa na ci gaba da kankama a cikin garin Bagaruwa, shaguna an buɗe su, mutane sun fito bakin ayyukansu, ana ci gaba da kasuwanci kamar komi bai faru ba a wannan yanki na garin Bagaruwa. Kamar yadda kuke gani, al'umma na ci gaba da kasuwancinsu a cikin wannan gari na Bagaruwa. Daga nan kuma gwamnan jihar Tawar ya gana da manya-manyan makarrabai wanda suka shafi harkar tsaro, inda ya yi wata ganawa ta musamman da waɗannan manya-manya, inda suka tattauna dangane da yadda za a inganta tsaro a waɗannan yankuna na cikin ƙananan hukumomi da ke cikin jihar Tawa. Taron da ya samu halartar manya-manyan mahukumanta na wannan yanki na cikin jihar Tawa da kuma yankin Bagaruwa. Don haka muna jinjina ma dakarun sojojin ƙasar Nijar dangane da irin jajircewar da suke a kowane lokaci na son sun gani sun tabbatar da zaman lafiya da kare dukiyoyin al'umma a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. A yanzu dai mahukuntan ƙasar Nijar a duk inda suke a faɗin ƙasa, ƙoƙarinsu shine su ga sun kawar da duk wasu masu neman ɓata gari a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a